أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 21 ga watan Rabi'ul Awwal, watan uku, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 13, ina ganin 13 ne ko? 13 ga watan tara miladiya shekara ta 2025. Muna a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Awtar min Asrari Muntaqal Akhbar, ko kuma fi sharhi Muntaqal Akhbar, wanda kamar da kuka sani littafi ne da shekhin malamin nan al'allama al-mujaddid Muhammad bin Ali al-Shaukani as-San'ani, wanda littafi ne wanda yawa littafin Majd Ibn Taymiyyah, kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sharhi. Muna babubuka waɗanda suke magana akan tsarki, wanda muna babban babi na uku wanda ke magana akan ahkamut tahalli, hukunce-hukuncen zagayawa, kama ruwa. Mun yi babi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, mun ƙarasa babi na biyar a ƙarƙashin wannan babi na huɗu. Yau kuma insha Allahu za mu shiga babi na shida. Babin yana magana ne can da muka ɗauko magana, kamar da kuka sani, game da kada a fuskanci alƙibla ko a bata baya wajen biyan buƙata. Mun ji hadisin Sayyidatina Aisha, mun ji hadisin Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, mun ji hadisin Sayyidina Abu Huraira, duka akan wannan magana. Kuma mun ji mazhabobi har guda takwas na malamai game da suka haɗa waɗannan hadisan da ruwayoyi da suka zo daban-daban, suka fitar da hukunci game da wannan har mazhaba guda takwas. Cikin wannan mazhabobi, mazhaba da tattafi cewa baya halatta a dubi alƙibla ko a bata baya, weda a daji ko a cikin gida. Mazhaba ta biyu ita ce wadda ta tafi opposite direct, shine yana halatta a cikin gida abin nan ko a daji a fuskanci alƙibla ko a bata baya. Ta uku, ya halatta a dubi alƙibla ko a bata baya a cikin gida, amma a daji bai halatta ba. Ta huɗu, ya halatta a dubi alƙibla amma a bata baya, amma bai halatta a dube ta ba. Muka je na biyar, shine cewa da alƙibla da tsohon alƙibla Baitul Maqdis duka baya halatta a dube su. Na bakwai, na shida shine a alƙiblan Makka, a abin nan wanda yake Madina da gefen Madina shine baya halatta ya dubi alƙibla a ko ya bata baya. Duka mun ji waɗannan ra'ayoyi, sai muka ji na bakwai shi kuma a wannan abin nan nahayu tanzihin ne. Waton Makaruhi ne kawai, amma babu komi gare shi. Mun ji duka hujjojinsu. Mun gane? Sai na takwas muka ji wanda suka tafi akan cewa an shafe wannan ma hukunci. Mun ji wannan? To don haka akan wannan muke muka kuma rajjahar da ƙaululuka kusan magana biyu wanda suke da ƙarfi. Na farko shine ya halatta a cikin gidaje, amma inda kake da ‘yanci a waje daji, to baya halatta ka fuskanci alƙibla ko ka bata baya. Wannan ne ko? To yanzu akwai sauran hadisi, shi za mu karanta mu ƙara kawo waɗannan ra'ayuka na malamai. Wannan hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara mashi yarda. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce albabu sadis shine wanda ke ga magana akan babu jawazi zalika bainal bunyan. Ya halatta a dubi alƙibla ko a bata baya a cikin gini, a cikin gidaje. To wannan shine za mu ji wannan hadisi wanda mun karanta shi, amma yanzu zai zo ya ƙara bayanin shi. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala: raqitu yawman ala baiti Hafsa فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم على حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة، مستقبل الشام مستدبر الكعبة. رواه الجماعة. Wannan hadisi wanda Abdullahi Ibn Umar, ɗa ga khalifa na biyu Umar bin Khattab, kuma ƙane ga Sayyidatina Hafsa, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma zakakurin malamin nan a cikin malaman sahabbai, matashi mai ilimi, wanda suna cikin wanda aka wa laƙabi da Abadila. Abdullahi, Abdullahi, malamai matasa a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun sha faɗa a nan, a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mai suna Abdu Abdu ya kai 250. Amma Abdullah, sannan aka haɗa da Abdullahi da Abdurrahman, za su kai 300. Kun gane? Amma cikin waɗannan 250 ɗin akwai waɗanda dattijai ne, akwai waɗanda ba malamai ba ne, amma waɗanda suke matasa ‘yan baiwa. Kun gane? Matasa masu ilimi, to su ne ake ce ma abadila. Abdullahi Ibn Umar shine babbansu, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Wannan ne na huɗu. Ba Abdullahi ibn Mas'ud ba. Wasu na sa Abdullahi ibn Mas'ud, amma Abdullahi ibn Mas'ud ba yaro ba ne, ba matashi ba ne. Cikin tsaran manyan sahabbai ne, duk su ne su Sayyidina Umar. Kun gane ko? Ehen. Ko wasu na saka shi, kun gane ko, cikin abadila, amma dai bai in a wannan description Abdullahi ibn Mas'ud baya ciki. Dan Abdullahi ibn Mas'ud malami ne ma, shine malamin su wannan ne. Da yawan su sun yi karatu wajen shi, kamar irin Abdullahi ibn Abbas, ai wasu ilmumuka na Alqur'ani ga Abdullahi ibn Mas'ud ya ɗauke su. Kun gane? To wannan Abdullahi Ibn Umar ya shahara da Ibn Umar, kamar da Abdullahi ibn Abbas ya shahara da Ibn Abbas. Abdullahi ibn Amr ibn al-As bai shahara da sunan baban shi ba a jingina shi a ce, sai da a ce Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Kun gane ko? Ehen. A kun ga ko shi baban shi sahabbai ne, dukkan iyayensa sahabbai ne, kuma manyan sahabbai. Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa wata rana na hau akan ɗakin Sayyidatina Hafsa, wace matan manzo sallallahu alaihi wasallam kuma yayar shi. Yace sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙatar shi. Kun gane ko? Wannan afawiyyan ne, ba da gangan ba, ya hau kila ya ɗauko wani abu da ya faɗa ko ya yi wani gyara. Kun san irin gidajen da hawa sama ana hawa kila ko a yi shanya, irin shanyan wani abu, ko ba haka ba, Ko wani abu ya faɗa a jefa shi, ko kuma ma a yi gyara saboda ƙasa ce, a yi gyara saboda ruwa. Kai kan dai ya haura, yana hawa sai tsinka Annabi sallallahu alaihi wasallam a makewayi yana biyan buƙatar shi, mustaqbil Sham, yana fuskantar Sham, mustadbir al-Ka'aba, sannan ya ba Ka'aba baya. Kun ga wannan hadisi totally ya saba mu wancan hadisi na kada ku fuskanci alƙibla ko ku bata baya. Kun ga in yana fuskanta alƙibla, ya fuskanci alƙibla, sannan ya nan ya bata baya, kuma nan ya fuskanci Sham, alƙibla ta da, ko ba haka ba? To wannan hadisi kuma ingantacce ne, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Imamu Muslim dan shi ne ya ce rawahul jama'a. Inna ya ce jama'a yana nihin wannan ashabul kutubus sitta tare da kuma Imamu Ahmad. Tare da wa? Imamu Ahmad. Don haka Imamu Bukhari ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba ta 145. Imam Muslim shi ma ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba ta 266 da hadisi mai lamba ta 62. Imam Ahmad ya rawaito wannan babi abin a cikin abin nan Musnad nashi. Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Ibn Majah, An-Nasa'i. Kai kan hadisi ne sananne kuma hadisi ne ingantacce. To mun ji wannan hadisin ko? Wata rana ya hau ɗakin Hafsa, daga sama sai ya ga Annabi, ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙata ta, ya fuskanci alƙibla, ya ba Sham baya. Kun ji wannan ko? Wannan sanannen hadisi ne. To waqa fi riwayatin Ibn Hibban. Ibn Hibban ya kawo wata riwaya a cikin sahih nashi. In ba ku manta ba, ko satin da ya gabata mai magana akan sahih Ibn Hibban. Wani littafi sahih ne wanda yana cikin hadisan littafan hadisai waɗanda suka keɓance, suka lizimci cewa duk littafin, duk hadisin da suka kawo a cikin littafin su to ingantacce ne. Sai dai duk da haka bai kai inganci ba na irin su Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Malamai suka cewa Sahihul Bukhari ne na farko, sannan Sahihul Muslim, sai Sahihu Ibn Huzaima, kun gane ko, sai nashi Ibn Hibban din, daga nan sai Mustadrak na Hakim. To shi ga ruwaya Ibn Hibban wanda ya kawo mustaqbil alqiblati, Annabi yana huskantar alqibla. Kuna jin wannan? Mustadbir Sham, ya ba Sham baya. Kun gane bambancin hadisan guda biyu? Opposite. Ga hadisin Abdullahi Ibn Umar, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam biyan buƙata ce, me ya ce? Mustaqbil Sham, ya fuskanci Sham amma bai fuskanci alqibla ba. Me ba alqibla baya? Ga ruwaya Ibn Hibban, alqibla ya duba sai ya ba Sham baya. Kun ga totally different ko? To amma qala al-hafiz, ya an ce al-hafiz aka yi shiru, ake nufi? Ibn Hajar al-Asqalani ya ce wannan hadisi wa hiya khata, wannan ruwaya kuskure ce. Tu'addu min qismil maqlub, tana cikin ruwayoyin da ake cewa al-hadisul maqlub. Akwai hadisai da yawa inda aka ce ma hadisul maqlub, wato wasu hadisai ne wanda mai ruwaya yayi kuskure. Malamai zakakurai waɗanda suka san hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da abin nan generality na principle na shari'a suna gane cewa wannan an yi kuskure ne, ba haka yake ba, ga yadda yake. Kuma sai cikin ikon Allah za su samu wasu rawayoyi waɗanda suke ƙarfafa da wannan. Yanzu kamar hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin mutane bakwai waɗanda Allah zai wa inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwar shi, da mutumin da ya ba da sadaka kyauta, hannun shi ta hagu ta ba da, daman shi ma bata sani ba. Kun gane? Ibn Hajar kanshi ya ce wannan shi ma makalubi ne, saboda akwai wasu ruwayoyi waɗanda suka tabbatar da a'a, ya ba da da hannun shi na dama, hagu ma bata sani ba.
Saboda ga wa'ancan ruwayoyi, sannan ga al'ada na sharale. Muna ji, duk wani aiki na alkhairi da dama ake ba da shi. Kuma annabin nan sallallahu alaihi wasallam shine wanda Sayyidatina Aisha ta ce yujibuhu tayammun, ko ba haka ba? Kun ga annabi ba zai fara da hagu ba. Don haka wanda ya ruwayan nan shi yayi kuskure, instead of ya ce dama sai ya ce hagu. Kuma ana samun wannan, it's natural, ko ba haka ba? Maimakon ka ce baki sai ka ce fari. Kun gane ko? To don haka ga haƙiƙani wannan ruwaya ta Ibn Hibban ta zo, amma hadisi ne maqlub. Don haka ya aka gyara hadisin maqlubi shine upside down. Kamar da riwayat Ibn Umar take, haka nan ma ta Ibn Hibban take. Shine ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huskantar Sham, amma ya ba alƙibla baya. Kun gane wannan ko? Shine ya ce wa hiya khata'un, kuskure ne, tu'addu min qism al-maqlub. Wannan hadisi yana cikin hadisan da ake cewa wanda aka yi upside down ɗinsu. Wannan sai zakakuran malaman hadisi. Wallahi jama'a, hadisi ai mishi hidima ba ƙarami ba, ba ƙaramin hidima ba. Dan shi ne a su ma masu bincike na duniya, har Turawa, irin wannan systematic way, systematic method da aka ɗauka na tabbatar da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da chain of narrator, yadda ake karɓar da hanya ta transmitting da mi da sauransu, yana burge su. Sun ce ba wata hanya da ake tabbatar da gaskiyar magana wadda a tarihi ta tabbata irin yadda malaman hadisi suka biyo hanya. Turawa da kansu sun tabbatar da wannan. To mun ji wannan ko? To ga al'adar malam, kafin ya tafi wajen fiqh na hadisi, in akwai wani ɗan ƙura ta luga sai ya fayyace mana ita. To yanzu ya ɗan shiga luga, ku yi haƙuri mu ɗan karanta sai mu tafi wajen fiqh. Yace qauluhu raqitu, raqa ila shay'i bi kasaril qafi, raqitu kenan, raqayan wa ruquwan, sa'ida wa taraqqa mislu wa raqa ghayrahu, wal mirqatu wal marqatu ad-daraja. Duk wannan magana ce ta sarfu, yadda hanya an kai ta derivation na kalma, an kai ta juya kalma har an ka samu raƙa, ka san ainihin inda kalmar take. Ga Hausa ma muna da wannan. Duk wanda ya karanci Hausa zai ga yadda ake gano asalin kalma. Tafiya, ya tafi, yana tafiya. Kun gane? Yanzu kalma, root guda na kalma, sai a yi ta derivation a fitar da wajen ƙila branches na wannan kalma ya kai 20. To shine yake gaya maka ka san inda ta fito. Kuma sanin kalma jama'a shi ke sa in ka je wajen fassara ba za ka yi kuskure ba. Yanzu misali, in an ka ce qala al-amiru fa kharajtu, qala al-amiru, kaga ne kila qala al-amiru fa kharaja al-waziru. Kun gane? In wani ya ji wannan magana sai ya ce kai, wannan jumla ce gairu mufida, ba ta da ma'ana. Wai sarki ya ce, to me ya ce? Sai ni fita, sai wazirin shi ya fita daga gida. To in wanda ya ji wannan magana sai ya ce wannan magana ba ta da magana ce gairu mufida. Amma in ka koma wajen derivation nata sai ka gano fassara, sai ka gano ƙala ɗin nan ba ƙala ya ƙulu ne ba, ƙala ƙailulatan. Kun gane? Don haka magana ce mufida mai amfani. Ƙalal amiru, sarki ya yi baccin rana, shi kan waziri da ya gani sarki ya abin nan kawai ya fita ya yi mashi uzuri. Kun gane? Amma in baka sani ba sai ka ce, ah, wai sarki ya yi magana, wai yana magana, to kuma ba a faɗi magana da ya ba, kawai sai waziri ya fita. Magana ba ta da fa'ida. Ida wanda ya karanta nahawu zai gane abin da nake nufi. Kun gane ko jama'a? To almuhim ina so in gaya muku fa'ida ta sanin root na kalma. Kun ga ga kalma ta Larabci sai kaga kalma guda amma suna da different meaning. Ko a Turanci suna da nearest meaning, suna da me da me da me, ko? Ko haka Malam Umar ko? Akwai kalmomi waɗanda suke da nearest in meaning, akwai waɗanda suke kalma duk iri ɗaya da mi da sauransu, ko ba haka ba?
Akwai wanda kalma ɗaya ce da ake rubuta su haka yake, amma ma'anarsu daban. Da Larabci suna da yawa. Kalma guda ce amma suna da ma'ana. Akwai kalmar da ita kuma ba kalma guda ba ce, amma wajen wani derivation za ta zama kalma ɗaya, kamar ƙala ɗin. Kun ga ba kalma guda ba ce. Yanzu kamar irin alma'u, kun gane ko? Kamar irin al'ainu, kun ga kalma guda ce take ta abin nan. Akwai al'adadu, kalmomi waɗanda suna da abin nan positive meaning, at the same time kuma suna da opposite meaning. Wallaili idza as'as, positive da negative at the same time suke da shi. Wallaili idza as'as, ay wallaili idza adbal, wallaili idza istaqbal. Ba za ka gane wannan ma'ana ba sai in context na magana za ka gane ma'anar. Kun gane? Baina dai. Kun gane ko? Duka waɗannan kalmomin. To don haka nan jama'a dan shi ne ke kawo wannan, ya kawo wannan larabcin, yana magana yadda ruƙi kalma hawa abin da yadda take canza a larabci. Addaraja shine hauhawa, abin nan kana hawa daga ƙasa zuwa sama, shi ake ce maruƙi. Mun gane ko? Taraqqa. Dan shi ne ga larabci promotion ake kira ne tarqiya. Promotion ake kira ne tarqiya. Wa naziruhu masqatun wa misqatun wa musannatun wa misnatun lil habal. Akwai kalmomin larabci da ana iya faɗin su da mimun, ana iya faɗin su da mimun da fataha ko da kasara. Akwai wanda ba a faɗa. Yanzu kamar ko mu ga Hausa muna da wannan. Kana iya cewa naira 20, kana iya cewa naira 20, kuma duk yayi. Akwai wanda shi kuma bai ɗauka wannan. Kun gane ko? Yanzu kana iya cewa naira 70 da naira 70, ba zai ba. Kun gane ko? To wannan kenan. Wa minatin lil aib, abinda yake aib, awin natsi ko abinda aka wasu kaya ani bi fatihil mim wa kasriha fiha. Qalahu Ibn Sayyid an-Nas fi sharh at-Tirmidhi. Ibn Sayyid an-Nas wani malami ne, malami na fiqhu da kuma luga, shi yayi bayanin nan. To wannan luga kenan, sarfu ne. To qauluhu, sai mu dawo wannan ita kalmar ce yake sun hada ma ga larabci. Qauluhu can da yace ala baiti Hafsa, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce ya ga annabi lokacin da ya hau akan ɗakin Sayyidatina Hafsa. Bari mu karanta shi kujiya. Magana dai da mun kai magana ta cewa an wa hadisin annabi hidima sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwaya ala zahari baitin lana, wa fi ukhra ala zahari baitina, wa kulluha fi sahihi. Wa fi riwayat ibn Huzaimah: dakhaltu ala Hafsata binti Umara فصعدت ظهر البيت. وطريق الجمع أن يقال أضاف البيت إليه على سبيل المجاز لكونها أخته، وأضافه إلى حفصة لأنه البيت الذي أسكنها فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو أضافه إلى نفسه باعتبار ما آل إليه الحال لأنه ورث حفصة دون إخوته لكونه شقيقها. الله أكبر. Kun ji aikin malamai ko? Malam ce kafin mu tafi, wannan magana da Abdullahi Ibn Umar ya faɗa ta zo da ruwayoyi daban-daban. A wata ruwaya nan da hadisin, ruwayar farko ta wannan hadisin da aka kawo mana, cewa ala baiti Hafsa, ya hau a ɗakin Hafsa, ya haura. Kun ji ruwaya ta ɗai? Akwai wata ruwaya wadda ta zo ya ce na haura a ɗakin mu. Jama'a, a ɗakin mu da ɗakin Hafsa ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Kun gani? Kun ji biyu. Ga wata ruwaya ala abin nan a bangon a ban ɗakin mu sama kenan. Kun ji na uku? Yace duk waɗannan ruwayoyin guda uku sun zo cikin, suna cikin Sahihul Bukhari. Akwai wata ruwaya ta a Sahihu Ibn Khuzaima wadda yace na shiga a ɗakin Hafsa ya Umar, sai na hau a saman ɗakinta. To waɗannan ruwayoyin guda huɗu, ya za mu yi reconciling a kansu domin kada mu tafi da contradiction? Ku duba wai yanzu wani zai ce ai mu akan karatun da muke bai da is Is on mina ne consequential, kamar da suke cewa, ko bai da wata fa'ida, ko ba haka ba, barista? Amma ku ƴan Kala Kato da kuke abin nan, ku zo ku ga yadda malamai suke aiki. Komai la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsauha. Duk da abin da kake ganin bai da fa'ida, sai sun tsaya sun tantance shi. Yanzu jama'a, ai in ka duba fiqhun da muke son mu ɗauka a nan, shi dai Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya hau saman ɗaki. Da ɗakin su ne ko mi, shi da ya ga Annabi, kuma bakin da bai ƙarya ne ya faɗa. To shi ne ya ce na farko da ya ce ɗakin Hafsa. Ɗakin ta, saboda shi ne ɗakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata. Kuma ke mace, ko da a gidan mijinki, a ɗakinki, ɗakinki ne, ko da ko gidan mijinki ne, sai ki ce ɗakinki. Shi ma da kanshi zai ce ɗakinki, bai ce ɗaki, bai ce gidana da ni ba. Kun gane? Yanzu ma lalacewa bariki, sai kaga ana jingina gida da mace. Mu je gidan wance. Wala lalacewa ne. Muka dai abin da muka sani a local setup namu, cewa aka yi gidan Alhaji wane ko gidan Malam Mudi, amma ba a cewa gidan wance. Amma a bariki sai a kama jingina gida ga mace. Ban san barista me ina matsalar take? Ina ne aka samu matsala? Eh, su mata ɗin a zo gidansu, ba har gidan mijinta ba. Wallahi duk bariki ne. To na farko dai nan ɗakinta, ya ce to wannan ba matsala ba ne, saboda shi ne gidan da Annabi ya saukar da ita. Sannan ruwayar da ya ce gidanmu, kun gane? Ai saboda ai gidan ƴar uwarka gidanka ne, ko ba haka ba? Gidan ƴar uwarka gidanka ne. Don haka it's normal ya ce gidansu. Na uku da ya ce gida har wai gidanmu, ya ce yana ɗaukar abin da aka je aka dawo, shi yanzu gidan nan a ƙarshe shi Abdullahi bin Umar shi ya gaje shi. Saboda shi ne the only shaƙiƙinta wanda ya gaje ta, shi ya gaje ta bayan rasuwarta. A ƙarshe gidan nan ya dawo nashi. Don haka a je a dawo ba wani contradiction. Inda ya ce gidan Hafsa lokacin gidanta ne da Annabi ya bata ɗakinta. Da ya ce gidanmu yana nuhin tarayya na uwar shi, ko ba haka ba? A kai ka yanzu kanin matarka ma ya zo in ya ji daɗi ba ma sai ce gida ne ba. Ko ba haka ba? Haka ne? To sannan da ya ce gidan nashi ya itibari ma kana ma, kun san akwai itibari ma sai ya kunu da abin da ya kasance, ko ba haka ba? To shine, don haka akwai contradiction? Babu. To mu tafi, mun fahimci wannan. To jama'a, in mun fahimci wannan an hure ƙura, yanzu sai mu dawo ga maganar fiqhu. Muna tare? Mu dawo ga maganar fiqhu na hadisin. Mala ya ce al hadithu yadullu ala jawaz istidbar al qiblati hala qada'i haja. Wa qad istadalla bihi من qala bi jawaz al istiqbal wal istidbar wa ra'a annahu nasikh wa taqada al ibahati mutlaqa. Wa bihi ihtajja man khassa adama al jawaz bis sahara kama taqaddam. ومن خص المنع بالاستقبال دون الاستدبار في الصحارى والأمران، ومن جوز الاستدبار في البنيان. وهي أربعة مذاهب من المذاهب الثمانية التي تقدمت، ولكنه لا يخفى أن الدليل باعتبار الثلاثة المذاهب الأول من هذه الأربعة أخص من الدعوة. Ta jama'a, ya ce wannan hadisin shi kaɗai malamai cikin wancan mazhabobin guda takwas kowane yana tutiyar cewa hujja ce tashi. Kun gane? Yanzu ba muna da mazhaba ta takwas ba, mazhabobi guda takwas ra'ayin malamai akan wannan hadisi na kada a huskanci alƙibla ko a bata baya. Muna da mazhaba guda takwas. Yace cikin mazhabobin nan guda takwas, mazhaba huɗu Kowanensu ya kafa hujja akan wannan hadisi na kare mazhabar shi. Kun gane ko jama'a ko? Mazhaba ta farko, me suka ce? Suka ce wannan ya halatta a ba alƙibla baya lokacin biyan buƙata. Akwai shi cikin wannan hadisi ko babu? Ina shike? Shine ya ce ya ga annabi ya huskanci Sham, ya ba alƙibla baya. Wannan magana ta fita ko? A wace ruwaya? Ruwaya Abdullahi Ibn Umar ko ta Ibn Hibban? A ruwaya ta farko. Kun ji hadisi na ɗaya ko? Ra'ayi na biyu, mazhaba ta biyu, ko su sun kafa hujja waɗanda sun kace ya halatta a huskanci alƙibla ko a bata baya. Ina sun ka samu wannan? Eh, ina suka samu wannan? Eh? In an ka na biyu sun ka ce ya halatta a fuskanci alƙibla, mustaqbil alƙibla wal istidbari, da bata baya. Hadisan guda biyu, sai an haɗa su guda biyu zai ba da wannan ma'ana. A hadisin farko ya nuna me? Ya nuna ba alƙibla baya. A hadisin a ruwaya Ibn Hibban ya nuna me? Fuskanta alƙibla. Kun ji biyu? Kuma duk wannan mazhabobin muna da su ko? Mu je na uku. Kuma ƙari wanda yake da wannan ra'ayin ya tafi akan cewa hadisin Abdullahi Ibn Umar shine nasikh, ya goge wancan hadisin Abu Huraira. Hadisin Abdullahi Ibn Umar ya zo ƙarshe ƙarshe. Kun gane ko jama'a ko? Ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wata ruwaya ma akwai ƙari akan wannan. Kun ji wannan? Mun ji yanzu mazhaba biyu ko? Don haka sai wa ataqadal ibahati mutlaqa, ya ce halat ne ka huskanci alƙibla ko ka bata baya a cikin gidaje ko a daji, saboda ga hadisin Abdullahi Ibn Umar. Kun gane wannan? Yanzu mun ji mazhaba biyu ko? To haka wa bihi itajja man khassa adamul jawaz bis sahara kama taqaddama. Su ma waɗanda sun ka ce a'a, ya halatta a cikin gida amma a daji bai halatta ba, su ma wannan shine hadisin su. Su kuma ina sun ka samu hujja? Saboda a cikin gida ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan huskanta alƙibla, ya ce kada mutum ya dubi alƙibla ko ya bata baya wajen biyan buƙata. Wannan magana is general ce. Da dubin alƙibla a daji da a cikin gida, al'umumu yutraku ala umumihi hatta ya'ti dalilul mi taqyid, wal mutlaq yutraku ala itlaqi hatta ya'ti taqyid. To don haka yanzu Annabi da yayi magana sallallahu alaihi wasallam, yayi magana generally a daji, a cikin gidaje, a wajen yaƙi, a ina, duka maganan nan tana nan. Kun gane? Idan muka samu wani abu da ya fitar da magana ɗin nan, abin nan kawai da ya fitar da shi ya yi istisna'in shi ɗaya za a fitar, sauran wa'annan abubuwan suna nan. Jama'a kuna tare? Annabi ya ce kada a dubi alƙibla ko a bata baya, dukkan jihohin suna nan, da ko ina, da daji, da ko ina. To yanzu an samu wani hadisi wanda ya fitar da abu guda daga cikin abubuwa 100. Don haka yanzu sai mu fitar da wannan abin, sauran abubuwan da ba a fitar ba suna nan. Don haka yanzu a wannan hadisin, su waɗannan masu wannan mazhaba suna son su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan magana tana nan general magana. Yanzu an samu Abdullahi Ibn Umar ya fitar da abu ɗaya. Me ne ya fitar? Ce gan huskanta alƙibla ya halatta a cikin gida. Don haka huskanta alƙibla a daji yana nan. Muna tare? Misali, mutum ne, kun gane ko, ya zo ya ce a daga yanzu kada wanda ya sake shiga wannan labarari, bari in ba da misali da labarari ɗin.
Kun gane ko? Kada kila librarian ya ba da umarni kada wanda ya sake shiga library ba tare da library attendant ba. Kun ji wannan ita ce general rule ko? Don haka wannan kowa na ciki. Kun gane? Da tun daga shugaba, mataimakin shugaba, sakatare, wa kowa na cikin ƙa'idar nan. Kun gane? Sai aka samu shi librarian ne sai ya zo ya ce, a kun gane ko? Na an ga shugaba ya shiga library kuma babu librarian, babu library attendant. Kuna tare da ni? Kuma shi chief librarian yana nan bai ce komi ba. To yanzu hujja ce ta cewa an fitar da shugaba, shi ko da librarian ko babu kowa yana da damar ya shiga. Amma ƙa'idan nan ta general da aka ce yanzu duk wanda ba shugaba ba shi ba za a yarda shiga sai da wannan. Kun gane ma'ana? Wannan ƙa'ida ce a abin da ya shafi logic. Philosophy, duk wanda ke karanta philosophy and logic zai ga wannan ƙa'ida. In aka ba da general ƙa'ida, aka fitar da wani abu guda, shi ɗaya aka fitar, sauran abubuwan nan suna nan, ba a shahe wancan duk hukuncin ba. Hukuncin yana nan a zaman shi, amma wannan kawai da an ka fitar shi ɗaya ya fita, amma duk saura suna nan. Kun gane? Je ka sayo min a abinci. Me ake cewa abinci an kai oda wanda komi komi ya shiga? Me ake cewa full package na abinci, ya ake kiran shi? Ko yanzu in ka ce plate, wannan kalma nake so. In wani ya ce a bani, nawa ne plate? To plate ɗin nan komi na ciki, nama na ciki, ƴan tuwo ne, man shanu na ciki, mina ne da sauransu. To duk lokacin da ka ce a bani plate ɗaya, amma kada a sa nama. To naman ɗaya ya fita. Muna tare? Sauran duk abin da ake sawa a plate ɗin yana ciki, man shanu na ciki, salat yana ciki. Kun gane ko? Don haka yanzu shi mai bayar da abinci ba ta zuwa ta ce maka ka zo kaga an kawo maka abinci kawai sai a kawo maka abinci babu miya. Ya ce to ai ka ce ban da nama. A'a, yana nan zaman shi plate, naman nan kawai da ka fitar shine baya ciki. Jama'a, ma'anar ta fita? To don haka yanzu a hadisin Abdullahi Ibn Umar, annabi ya yi hani a ruwaya Imam Abu Huraira kada mutum shi huskanci alƙibla ko ya bata baya. Wannan huskantar alƙibla ta haɗa a cikin daji ko a cikin gidaje ko a ko'ina. To yanzu an ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana abin nan ya huskanci alƙibla, ya baya alƙibla baya ko ya huskance ta, don haka wannan kawai shi ya fita. Yanzu hanin nan a daji yana nan a matsayin shi. Mafhum? Yanzu mazhaba nawa muka samu? Uku ko? Eh? Su ne ya ce nan wa man khassal man bil istiqbal duna al istidbar fi sahara wal umrana. To sai ta huɗu, wa man jawwaza al istidbar fil bunyani. Haka nan wanda ya ce yana halatta a ba alƙibla baya a cikin gidaje, shi ma da wannan hadisi ya kafa hujja. Don haka kaga dai mazhabobi huɗu kowannen su suna tutiya da wannan hadisi. Kun gane jama'a ko? Kun gane wannan mazhabobin guda huɗu? To ina muna lokaci za mu haɗe abin nan nasu. Ina fatan dai muna bi. Wani babban malami ya bugo mu ya ce, malam, na ji an ce kana Nailul Autar a masallacin headquarter. Mutane ko suna gane wannan karatu? Nan karatu ne na malamai, ya ce suna ganewa. Muna abin nan nashi kotun ɗin shi da mutane ke ga insha Allah, kuma akwai malamai. Wannan malamin littafi ne na malamai, kuma da wanda yake malam da wanda ba zai gane shi. Littafi ne mai daɗin gaske. Kun gane ko? Za ya koya maka ijtihadi. To mu tafi. Mun ji wannan mazhabobin guda huɗu ko? Amma al-awwal minha fa zahir, wa amma ath-thani fa li'anna al-mudda'a jawaz al-istiqbali wal-istidbar fi al-bunyan, wa laysa fi al-hadith illa al-istidbar. Wa amma ath-thalith fa li'anna al-mudda'a jawaz al-istidbar fi as-sahara wal-umran, wa laysa fi al-hadith illa al-istidbar fi al-umran faqat.
ويمكن تأييد الأول من الأربعة بأن اعتبار خصوص كونه في البنيان وصف ملغى فيطرح ويؤخذ منه الجواز مجردا عن ذلك، ولكنه يفت في عدد هذا التأييد أن الواجب أن يقتصر في مخالفة مقتضى الأموم على مقدار الضرورة، ويبقى الآم على مقتضى عمومه فيما بقي من الصور، إذ لا معارض له فيما عدا تلك الصور المخصوصة التي ورد بها الدليل الخاص. وهذا لو فرض أن حديث أبي أيوب وغيره ورد في صيغة واحدة تؤم الاستقبال والاستدبار، فكيف وهو قد ورد بصيغتين، صيغة دلت على منع الاستقبال وصيغة دلت على منع الاستدبار. فغاية ما في حديث ابن عمر تخصيص الصيغة الثانية لأنه وارد في البنيان وهي آمة لكل استدبار. ويمكن أيضا تأييد المذهب الثاني من هذه الأربعة بأن الاستقبال في البنيان مقاس على الاستدبار، ولكنه يخدش فيه ما قاله ابن دقيق العيد أن إن هذا تقديم للقياس على مقتضى اللفظ العام، وفيه ما فيه على ما عرف في أصول الفقه، وبأن شرط القياس مساواة الفرع للأصل أو زيادة عليه في المعنى المعتبر في الحكم، ولا تساوى ها هنا، فإن الاستقبال يزيد في القبه على استدبار على ما يشهد به العرف. ولهذا اعتبر بعض العلماء هذا المعنى فمنع الاستقبال وأجاز الاستدبار. وإذا كان الاستقبال أزيد في القبه من الاستدبار فلا يلزم من إلغاء المفسدة الناقصة في القبه في حكم الجواز إلغاء المفسدة الزائدة في القبه في حكم الجواز. Kun fahimci karatun? Bayanin da mun kai shine yake bayani. Wannan bayanin duka da na yi muku da yake na ƙarshe ba mu zo gare shi ba. Amma duk wannan mazhabobin guda huɗu da na gaya muku, kowane inda ya samu hujjar shi shine ya bayani na ko? Wanda suka ce a wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar shi ya nuna mana cewa an shahe wancan hukunci, yana ya halatta a fuskanci alƙibla ko a bata baya. Da wanda suka ce ya halatta a dubi alƙibla a bata baya, amma ba za a fuskance ta ba. Na uku, da wanda suka ce ya halatta a fuskanci alƙibla ko a bata baya a cikin gida, amma cikin daji bai halatta ba, dan saboda annabi inda aka gan shi a cikin gida ba a daji ba. To wannan shine yake magana. Ƙarin abin da ba mu faɗa ba cikin bayanin mu shine bayanin ƙarshe. Wasu waɗanda suka tafi akan cewa baya halatta a huskanci alƙibla sun yi ƙiyasi ne tun daga hadisi. Waɗanda suka tafi akan cewa ba a tanzih ne. Kun gane? Abin da aka sani ga ƙiyasi shine, me ake ce ma ƙiyasi jama'a kafin mu tafi? Abubuwa guda biyu ne. Guda nassi yana da shi, nassi ƙarara. Guda shi kuma baya da nassi, ya samu ta'akhuri ko dai lokacin magabata, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi. To kuma sai mu dubi me yasa aka haramta wancan. Kun gane jama'a? Illa da tassa aka haramta wancan akwai ta cikin wannan, akwai ta, sai a yi kiyasin ta da shi. Misali, mun sha ba da misali. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko akwai wiwi bata bayyana ba, balle su totolin ba su bayyana ba, babu su. Amma an haramta giya. Me yasa aka haramta giya? Shine tana sa maye, tana juyar da hankali. Abinda illar da ta sa aka haramta giya akwai ta a cikin wiwi, akwai ta a cikin totalin, akwai ta a cikin waɗannan cough syrups ɗin nan da sauransu da suke sha. Don haka yadda giya ta haramta da nassi, shi ma wannan abubuwan masu sa maye sun haramta, an yi kiyasin su ga wancan. Wannan two issues ne suke da, wannan tana da dalili, wannan ba ta da, amma suna sharing similar facts.
Sai a yi analogical deduction a tabbatar ma wannan abin da ya haramta wancan, dalilin da yasa aka haramta wancan shi yasa aka haramta wannan. Wa alaikum. Yes. Mala ya ce to ai ma akwai hadisin kullu muskirin haram wa alhamru ma hamara al. Duk wani abu da ke sa maye haramun ne. Sannan alhamru ma hamara al. To kullu muskirin din yana ba da ma'ana amma ba direct ba. Duk abin da ya zama mai sa maye haramun ne. Amma giya ne? Ina giya ne? In muka ɗauki akan wannan nassi cewa an kai haramun ne, ba kullu muskirin khamrun ba, kullu muskirin haram. Don haka yanzu in giya za a wa mutum hukunci, muka ɗauki akan wannan hadisi, sai mu ce to haramun ne, ya aikata haramun, shi kuma haramun abin da bai da haddi ga shari'a ba za a yi maka haddi ba. In muka ɗauki wannan, lalle ka aikata haramun, baka da haddi, sai ka je ka yi istighfari, ko kuma in shugaba ya gani ya yi ƙiyasi ya yi maka ta'aziri. Amma in mun ka ɗauko wancan ƙiyasi, mun ka ce ya ɗauki ma'anar giya, to gaba ɗaya za mu je ga hukuncin giya, sai mu ce a yi mashi haddin shan giya. Ila ka gane abin da ka nufi. Ka gane abin da ka nufi? Lalle kullu muskirin haram, kuna tare? Amma ba kullu muskirin khamrun ba. In mun inda an samu wannan kullu muskirin khamrun, shikenan duk wanda ya sha wani abu da yake abin kawai yana da haddi karara. Amma yanzu ba za mu yi mashi haddi ba sai mun yi kiyasi, mun tabbatar da shi giya ne da kiyasi, ya mun ba shi sunan giya, sannan mu yi sannan mu abin nan nashi. Ila ka gane abin nan kani. Wannan shi ne shine bambancin wa'annan. Lalle wannan ya zo. Jama'a, kun gane bayan da yake? Na'am. Na'am. Eh.
Lokacin da sai mutum ya sha iya wani adadi sannan yake fitarwa.
Eh.
Sai mutum ya sha wanda bai kai wannan adadin ba.
Aha. Ka ji wannan magana? Ita giya da ƴar kaɗan, ɗan cokali ɗaya da cokali abin nan, dan shi ne Bahaushe yake cewa in za ka sha giya ka sha ta dubu. Ko ka sha Hennessy da ka je ka sha wannan abin nan. Wato wai ka sha kayi da ka sha bayan kashin banza ko. Ita giya in aka ɗauke ta, mun ka ce giya ita da wanda ya sha kofi ɗaya da wanda ya sha abin nan, ko ta bugar da shi ko bata bugar da shi ba, once an ka tabbatar da giya ce, za a yi mashi haddi. Ka fahimci ita giyan abin nan? Amma abin da mun ka ce abin da ba a bashi sunan giya ba, ba mu iza shi ya zama giya ba, ba za mu abin nan nashi ba, ba za a wa mutum haddi ba sai lokacin da mun ka bashi sunan giya. Don haka kaga kenan shi wannan totalin, in har ba mu iza shi ya zama giya ba, dan mutum ya sha shi bai bugar da shi ba, to ba giya ba ne. Don haka yanzu wannan magana kullu muskirin ko kul alhamru ma khamara al, to yanzu based on maganar ka, in mutum ya sha totalin bai kai da bugar da shi ba, ba za a kira shi giya ba, ba za a yi mashi bulala ba. Kun gane? Don haka ko da ya sha shi da niyyar ta bugar da shi, yanzu ya sha bai bugu ba, alhamru ma khamara al, to yanzu ya sha totalin bai bugar da shi ba, don haka ba za a yi mashi haddi ba. Kun gane implication din? Amma in muka ɗauki ƙiyasi muka ce shi wannan yake abin nan, mun ka bashi sunan giya, to ko ya bugar da shi wiwi, kun san ai abin suna cewa mai ƙaramar ƙwaƙwalwa da mi da sauransu. To da ya sha da wanda take mai ƙaramar ƙwaƙwalwa da wanda bai, once ya sha ta bugar da shi ko bata bugar da shi ba, giya ce kawai, a bugar a zartar mashi da hukunci. Kila kaga abin da nake nufi, malam, ko? Don haka totalin dan shi ne wasu suka tafi nabiz ɗin nan na dabino. Mazhab Abu Hanifa sun tafi akan cewa dan mutum ya sha wannan Haɗin dabino, in dai bai bugar da shi ba, halat ne. Wanda ita ce mazhab Abu Hanifa. Sai ya kai quantity ɗin da zai bugar da shi, sannan za a yi considering ɗin ya sha giya. Don haka kenan kaga irin wannan, in muka ɗauki wannan mazhaba, masu shan bammi, tunda bammi ba a ce mai giya sai ya bugar, suna iya shan abinsu sai lokacin da kila wani da ya ga ta yi kusan quantity da za ta bugar da shi sai ya tsaya, sai ya ta shan hakan. Eh, zakami ko? Zakami abin sha ne, ba abin ba, ba kamar wiwi ba ne? Kamar wiwi ne ko? A cikin abin sha ake sa shi. To don haka a taƙaice wannan kenan. Ne abin da muke son mu kai gare shi yanzu. Cewa waɗanda suka yi ƙiyasin alƙibla suka ce in an hana, dalilin da yasa duk da cewa akwai an samu jawaz, waɗanda ku kuka ce wai alƙibla ya halatta a bata baya, amma bai halatta a huskance ta ba, don nuna ƙari akan ƙubhi, waton kallon alƙibla mutum na biyan buƙata ya fi muni bisa ga bata baya. Ba girmamawa ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Ba girmamawa ba ne. Yanzu ko babban mutum kana cikin wani yanayi, ba girmamawa ba ne ka fuskance shi da wannan. Ba mu ga hadisi can baya ba, sayyidina Abu Huraira, annabi sai abin nan ya ce ya shanta ya shalle abin nan da ya ga annabi, saboda yana ganin ba girmamawa ba ne ga annabi yayi sallama da annabi wale yana cikin janaba. To wannan saboda nuhin wannan qubhi shine wannan duka maganar da mala yake magana. Kun gane ko? Da bayanin da muka yi. To, wa fihi anna da'wa ziyada fil qubhi mamnu'atin wa mujarrad iktisar ba'd ahli al-ilm ala man al-istiqbal laysa likawnihi ashadd. Wasu da suka tafi akan cewa nan da aka hana huskanta ba wai dan yafi, balle annahu lam yaqum dalilun ala jawazi, ba wai dan yahi muni ba ne. Kun ga wancan su ne opposite din su. A'a, babu wani dalili da ya zo akan halaccin shi. Kama qama ala jawazi man ala kama qama ala jawazi al-istidbar, kamar da dalili ya zo na halacci cewa ya halatta a bata baya, babu wani dalili wanda ya halatta. Wa takhsis bil qiyas mazhab al-jumhur rajih. Mazhab al-jumhur shine ya halatta magana generally in ta zo ana khassasa ta da qiyasi, duk da qiyasi bai kai ƙarfin hujja ta hadisa annabi ba ko aya. Yanzu jama'a, sources na shari'a da ƙarfinsu ba muna da Qur'ani da hadisi ba? Na uku sai mi? Ijma'i. Sai na huɗu ƙiyasi zai zo. To ƙiyasin nan bai kai ƙarfin ijma'i ba, bai kai ƙarfin hadisi ba, balle Qur'ani. Amma a mazhaba ta jumhur wani lokaci a ƙiyasi abin da bai ma da hujja ana hassashe shi ga a yi excluding ɗin shi da ƙiyasi. Yace wannan kuma ita ce mazhaba ta jumhur. Akwai misalai da yawa. Kun gane ko jama'a ko? Ta. Lokacin mu yaya wannan karatun, malam, ƙarfe nawa ne lokacin sallah? To ina ganin ko muna haƙuri, idan muka dawo sai mu sake maganan nan ta wafihi anna da'awar ziyada, saboda maganar ta fita. In mun kai gaugawa ga karatun ba zai fita ba. Amma dai ƙarfin na bayani na karatun kun gane shi ko? Wa'annan hadisin duk mazhabobi cikin mazhabobin nan guda takwas, abin da suke tutiya da shi shine hadisin Abdullahi Ibn Umar. Hadisin Abdullahi Ibn Umar an yi hani akan kada mutum ya huskanci alƙibla ko ya bata baya. Sai gashi ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya hau ɗakin Hafsa, sai ga Annabi yana fuskantar Sham, ya ba alƙibla baya. Waɗanda sun ka tafi akan cewa na farko, mazhaba ta farko suka ce to wannan hadisi tunda shine ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ya shafe waccan magana, don haka mu Yanzu ya halatta a fuskanci alƙibla ko a bata baya. Wanda suka ce a'a, ya halatta a cikin gidaje, suka ce to ai a gida ne ya ga annabi, don haka ya halatta a cikin gida, saura bai halatta ba. Kun gane? To shine duka malam yake kawo mana hujjojin wannan. Insha Allah, in Allah ya ja kwanan mu, yanzu za mu tashi wannan magana wa fihi anna da'awar ziyada. Na so kan mu kai ƙarshe mu tashi hadisin Jabir, amma ba dole ba ne, fahimta ɗin tafi. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya samu dace. Fatar abin da ni faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shahi cikin zukata ka gafarta mana. Akwai ƙarin bayani ko tambaya? Wa alaikum salam. An yi magana me?